Na'am, masu kallon mu da sauraron mu ta wannan tasha na Abu Zainaba, na mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma insha Allahu za mu ci gaba da darasinmu da muke gabatarwa na koyon Turanci daga tushe. Kuma abin da nake so jama'a su fahimta shine, za a ga mun ɗan ɗauki lokaci muna magana akan English alphabet da abin da ya shafi capital and small letters. Abin da ya sa shine, karatun kusan nan ne tushensa. Idan mutum ya fahimci waɗannan darussa da muka yi, musamman darussa na farko da na biyu da na uku da suka gabata, to insha Allahu in an je gaba can zai samu sauƙi matuƙa wajen fahimtan abin da ake so a nuna masa. Sannan kuma ina so na yi amfani da wannan dama in daɗa jaddada ma jama'a cewa lallai duk wanda yake bibiyan mu ya ƙoƙari ya samu littafi da abin rubutu, ya riƙa rubuta duk abubuwan da muke gabatarwa, saboda za su taimaka matuƙa wajen fahimtar abun da kuma bitan abubuwan da muka gabatar. Allah Ubangiji ya taimake mu. Abu na biyu shine, kamar yadda muka faɗa ko muke faɗa kullum, shine duk sanda aka kalli bidiyon a yi ƙoƙari a duba, idan akwai gyara a yi ƙoƙarin ankarar da mu, sannan kuma a danna like, a yi sharing, a kuma danna alamar subscribe. Wannan shine a taƙaice. A har yau muna magana akan capital and small letters kamar yadda 'yan uwa za su iya gani akan allo. A wancan darasi na baya mun ambaci zallan small letters ne, muka ɗan ba da misalsalu gwargwadon hali. To a yau mun kawo su a waje guda. Kamar yadda za mu ga, muna da capital A da small a a nan, da capital B da small b, haka C, D har zuwa Z. So abin da nake so shine, zan ba da dama a samu a kwafa, a kwafi su waɗannan abubuwa ɗin a littafi. Sai ka danna pause, idan ya tsaya a kan screen sai ka yi ƙoƙari ka kwafa, ko ki yi ƙoƙari ki kwafa. Sannan kuma kamar yadda ɗazu na ambata cewa a yi ƙoƙari a fahimci darussan nan da kyau, saboda yawanci abin da ya sa muke samun matsala shine akwai abubuwan da ya kamata tun daga primary level ya kamata ka koye su, ka fahimce su, baka samu wannan daman ba. So in ka zo secondary sai ka ga abubuwan suna baka wahala, ko kuma abubuwan da ya kamata ka fahimce su a secondary school baka samu ka koye su da kyau ba, ko ba a samu an nuna maka su yadda ya kamata ka fahimce su ba. Saboda haka idan ka je jami'a sai ya zama waɗannan abubuwa suna baka wahala matuƙa. So shi yasa nake so lallai a yi ƙoƙari a zauna a natsu a fahimci waɗannan darussa da kyau, a fahimce su da kyau. Idan kuma akwai tambaya, mun riga da mun ba da number waya a wancan darasi da muka yi, kamar yadda za mu sake maimaitawa yanzu. Number ita ce 080 64 82 6039. In akwai matsala ko tambaya ko neman ƙarin bayani ko wani gyara, duk za a iya bugo mana, insha Allahu ƙofa a buɗe take. Wannan kenan. A kwafe su a littafi. Sannan kuma ina ga wannan shine zai zama kamar darasinmu na ƙarshe akan abin da ya shafi capital and small letters. Amma za mu sake haɗuwa da su idan mun zo magana akan proper nouns da common nouns. So lallai a kula, a bi a hankali, a fahimci yadda bambance-bambancen suke da sauransu. Sannan kuma kamar yadda na gaya mana a wancan darasi cewa akwai abubuwan da ake buƙatan ka yi amfani da capital letters wajen rubuta su, akwai kuma waɗanda ake buƙatan a yi amfani da small letters wajen rubuta su. To abin da nake so na ƙarƙare da shi shine, waɗannan capital and small letters ɗin suna da wani suna kuma na daban wanda ƙila yawancinmu ba a fahimci yadda abun yake ba. Shine, alal misali, idan ka ji an ce upper case, to ana nufin capital letters kenan, upper case. In ka ji an ce lower case kuma, ana nufin small letters, musamman wajen abin da ya shafi password na wasu manyan websites. Idan mutum ya buɗe account ko yana so ya login, za su tambaye shi su ce saka password, ko kuma yana so ya register, za su ce saka password. So da dama za ka ji an ce maka password ɗinka should contain one uppercase letter, one lowercase letter, da kuma one special alphabet ko one special character. So waɗannan su ne. In an ce upper case letter, ana nufin capital letter ne. In an ce lower case letter, ana nufin small letter. So a kula da wannan, saboda kar mutum ya ce ko bai san ya abin yake ba, ko kuma ya ɗauka ko wani abu daban ne. A'a, upper case ma'anansa capital letter, lower case kuma small letter. To ina ga wannan shine a taƙaice. Sai mutum ya danna pause, sai ya kwafi waɗannan abubuwa da muka yi. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba da magana a cikin English alphabet ne, amma kuma wani abu ne da mu ɗauko da sabon darasi ne da a yi wanda yake magana akan wani abu na daban. Kusan mun gama magana kan abin da shafi capital and small letters. Next, in Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tattauna abin da ya shafi consonants and vowels ne, insha Allah. So da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.